Ina dama mai zunubai ne ni, na daga hannu gurin Rabbi, na yi salati cikon carbi. Da na kwanta amma farki, sai ga wata ya fara bebi. Sa'in da na kai ido gunta, na ji tara tsin cikin galbi. Na yi kallo inda ta dosa, ta tunkaro ni ba wasa. Ta saba zuwa guri na don mai hira muna ta gaisawa. Sanadin haka ne ya sa yau ma gona ta ƙara dawowa. Ga ta fara mai duban goshi, da ganin ta kawai kalar ƙoshi. Hirar da muke idan ta zo, wani sirri ne ciki sosai. Bishiyar da ta sa a kalbina girma ta kai tana rasai. Ciwon ƙauna ya kama ni, har na rasa inda ma zani. Ta ce mana amma farkinta ne nake yawan ziyararta. Sa'in da na yo zuwan farko, nan take na sace rushinta. Ajabi dai baya karewa, mun riƙa kaiwa da komowa. Ni ma sai na yi barci take zo mun, na kasa gane ta. Daga nan ta bani lambarta, ni ma na ba ta lambata. Ta ce mini in gari ya waye kai dai zan yi saurare, muryarka da ita za na karya har abada muna tare. Ta ce mini in kana sona da wuri kai kira gona. Daga nan na fara yin saƙa, lamarin ya fara ban tsoro. Makarantar so akwai zafi, domin can aka yin horo. Kana gari ya yi wayewa, sannan kuma na yi farkawa. Ƙarfe 6 ta buga daidai, na miƙe zan yi alwala. Bayan na da sallah, na ɗauki waya ina kalla, wani suna na yi sanyawa. Na tuna ai ban yi saving ba, lamarin bai mun ni daɗi ba. Babuwar nan ba nake duba, na kira kuma batta yanke ba, kuma ta ɗauka nan take. Lamarin da ya bani mamaki, suna na ta yi furtawa tare da "I love you honey", burin zuciya ka zamnawa. Na yi shiru na cike zance, na rasa mai gunta magance. Kalmomin da ta furta ya sa na kasa motsawa. Mai saurare biyo na kaji dan kajiya ta yi kayawa.